Ma shirka ne, sai dai bai sha wato shirka ce mai fitarwa daga addini ba. Yana daga cikin shirka wato ta inda mutum zai ce mu dai mun dogara ga Allah sannan mun dogara gare ka, ana mutawakkilun ala Allah wa alaika, ni dai na dogara ga Allah kuma na dogara a gare ka, shirka ne wannan, shirka ne kuma kafa ce ta yin babbar shirka. Wa ana fi hasbillahi wa hasbik, ni kuma Allah ya ishe ni kai ma ka ishe ni, shirka ne. Wa ma li illa Allah wa anta, ba ni da wanda ya tsaya min sai Allah sai kuma kai, ba ni da wanda Allah, ba ni da wanda ya tsaya min sai Allah kuma da kai, shirka ne. Wa hadha min Allah wa minka, wannan alheri daga Allah ne kuma daga gare ka ne, shirka ne. Wa hadha min barakatillahi wa barakatik, wannan daga albarkatun Allah ne kuma albarkatunka, shirka ne. Wallahu li fi sama, Allah ne ya tsaya min a sama, wa anta li fil ardi, kai kuma kai ka tsaya min a ƙasa, shirka ne. Wa yaqulu, kuma ce wallahi na rantse da Allah wa hayati fulanin, da rayuwar wani, shirka ne. Aw yaqulu nazaran lillahi wal fulan, sai ce wannan na yi ne albakace ne ko alwashi ne da na yi wa Allah da wani. Wa ana ta'ibun ila Allah, ta'ibun lillahi wa li fulan, ya aikata wani laifi ya ce na tuba ma Allah kuma na tuba ma wani, shirka ne. Aw arjullah wa fulan, koko yana ƙaunar wani abu da zai samu na falala na rahama a wurin Allah, ya ce da kuma wani. Wani abu zalika, da abin da ya kama da haka, wayannan dukkan su shirka ne, amma ba shirka wanda suke fitar da mutum daga addini ba, sai dai kafa ce na kai can. Inda za mu tashi malam ya ce fawazin baina hadhihi al-alfaz wa baina qawli al-qa'il, to ka auna tsakanin wayannan lafizza da kuma faɗan mai faɗa, ma sha Allahu, abin da Allah ya so shi ita kai ma ka so. Thumma anzur ayyuhuma afhash, sannan ka ga cikin su wa yafi zama alfasha da muni. Ya tabayyana laka, zai bayyana gare ka anna qailaha, mai faɗan haka, aula li jawabin nabi, shi yafi dacewa da amsar da annabi ya bayar sallallahu alaihi wa sallam, liqa'ili tilkal kalma, ga wanda ya faɗi waccan kalma. Wa annahu idza kana qad ja'alahu niddan lillahi biha, in dai har ya sa wa Allah kishiya ta hanyar faɗin wannan maganan, fa hadha qad ja'ala man la yudani rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi shay'in min al-ashya, wannan ma ya sanya wa Allah kishiya ta hanyar yin amfani da wanda kwata-kwata ma bai yi kusa da manzon Allah ba a cikin wani abu daga cikin abubuwa. Balla Allahu an yakuna min a'da'i, ta iya yiwuwa ma wannan ya daga cikin makiya Allah ko makiya manzon Allah. Niddan li rabbil alamin, sai ya sanya shi zama kishiya ga ubangijin talikai. To Allah ya hana, manzon Allah ya hana a sa shi kishiyar Allah, ina ga wani manzon Allah a sa ya zama kishiyar Allah? Kaga min babu aula kenan. To fa sujudu, yin sujada, wani ibada da kuma yin wani nau'i na ibada, wa tawakkul da dogara, wal inaba da mai da al'amari zuwa ga Allah, wa taqwa da jin tsoron Allah a asirce da bayyane, wal khashya da shi ma dai jin tsoro, wa tahassub da nuna cewa Allah ya isan maka, wa tawbatu da tuba, wa nadr da bakace, wal halifu da rantsuwa, wa tasbihu da tsarkakewa, wa takbir da girmamawa, wa tahlil da kuma kadaitawa wajen kore wani abin bauta da tabbatar da bautar Allah, wa tahmid da yin godiya dukkan yabo ga Allah, wal istighfar da neman yafiya a wurin Allah, wa halqur ra'si da kuma aske kai khudu'an dan kaskantar da kai, wa ta'abbudan dan kuma yin ibada ga Allah, wa tawafu bil baiti da kewaye daki a matsayin ibada, wa du'a da kuma yin addu'a kiran Allah a cikin hali na kaka na kayi ta inda babu wani wanda zai iya jin ka in ba Allah ba. Dukkan su kullu zalika, wa'annan baki ɗaya, mahdu haqqillahi, tsantsar haƙƙin Allah ne, la yasluhu ba sa inganta, wala yanbaghi kuma ba sa Tabbatuwa lisiwahu ga wani Allah. Haramun ne a wa wani Allah a ɗaya daga cikin wayannan. Haramun ne kai wani Allah sujjada, haramun ne kai wani nau'i na ibada ga wani Allah, haramun ne ka dogara ga Allah irin dogaran da ake yi ga Allah kan ya fitar da kai wani matsayi, wani tsanani, ko ya samu maka da wani abun da kai ka rasa, ko ya tsare ka. Haka nan mayar da al'amarinka gaba ɗaya ga Allah. Haka nan jin tsoron Allah a asirce da bayyane. Haka nan jin tsoron Allah wanda ke ratsa zuciya ya kuma ratsa gaɓoɓin jiki don sanin da mutum yawa Allah. Haka nan cewa duk wata masifa da ta tunkaro ka, an tsorata ka, an gaya ma, amma ka ce Allah ya isa, Allah ya ishe ka kan wannan masifar da za ta taho. Haka nan tuba akan laifin da kai, ta inda za ka daina aikata aikin, ka kuma niyan ba za ka ƙara yi ba gaba, ka kuma yi da na sani, shi ma Allah ake ma, haƙƙin Allah ne. Wannan haka nan ba ka ce ko mu ce alwashi, mutum ya yi alƙawarin zai yi aiki na alheri ga Allah kaɗai sakamakon wani abu da ya samu ko sakamakon wata kariya da ya samu. Haka nan yin rantsuwa da Allah ake yi, ba a yi da annabi, ba a yi da ƙabarin uba, ba a yi da ka'aba, ba a yi da amana, ba a yi da kwaron kwatsa, ba a yi da aradu, duk ba a yi da su. Hakanan tsarkakewa, ba a tsarkake kowa ta inda za a nisanta shi daga wani tawaya ko aibi sai Allah, shine tawaya ko aibi bai iske shi. Hakanan girmamawa ta inda babu wani kaman shi, ba wanda ake wa sai Allah. Hakanan kore ibada da tabbatar da ibada ga Allah, babu wanda ake tabbatarwa ibada sai Allah, babu wanda ake korewa ibada sai wani Allah. Kowaye in dai wani Allah ne kuma bayan Allah, za a kore ibada, bai cancance ta ba, Allah kaɗai ya cancance ta. Haka nan yin dukkanin yabo da dukkanin godiya Allah kaɗai ya cancanta. Haka nan neman wato yafiya akan da abin da ka aikata na laifi. Haka nan aske kai don ƙasƙantar da kai da kuma yin ibada ga Allah, ba a yi ga wani Allah, domin an yi wa wani Allah ya zama ibada ga wanda aka wa. Haka nan kewayawa, ba a kewaye ko ina sai ɗakin Allah. Duk wani abin da aka kewaya, wata itaciya ko wani kabari, an yi ibada ga wannan hakan nan da aka yi. Haka nan kira, wanda za ka kira a cikin halin da babu wanda ke iya ji ko ya gani ko yake kusa, to ba wanda ya halatta ka kira sai Allah. Haka nan wanda za ka kira a cikin halin cewa to zai iya, yana nan tare da kai, to ya zamanto cewa shi wannan wanda za ka kira ɗin, abin da za ka kira shi a kai zai iya yi, kuma yana nan tare da kai yana jin ka, to kaga ba laifin ka kira shi. Amma wanda za ka kira ya zamanto cewa baya nan, bai ji, ko yana nan ba zai iya ba, irin abin da ba mai iya yi sai Allah, to in ka kira wani Allah kai kafirci, kuma kafirci mai fidda mutum daga addini. Haka nan abin da ya shafi, to wannan dukkaninsu tsantsar ibada ce kuma haƙƙin Allah ne, kuma sun haramta ga wani Allah, kuma ba su tabbata ba ga wani Allah. Min malakin muqarrabin, ba a ma mala'ika wanda yake Allah ya kusantar da shi, wala nabiyin mursalin, ba a ma wani annabin da Allah ya aiko shi. Wani annabin da Allah ya aiko shi don ya isar da saƙon Allah, to bai cancanci ɗaya daga cikin wayannan abubuwan da muka ambata ba. Kuma yin haka ba rashin girmamawa ba ne buga annabin, shine girmamawa gare shi. Ibada Allah kadai ake wa, ba a wa annabin Allah, ba a wa manzan Allah, ba a wa mala'ika, ballantana sauran da ba su ba, wanda ba a kwatanta su da daraja irin ta annabta ko ta manzanci, ballantana har ma ya kai ga ƙololuwar daraja, darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba a wani Allah ibada, Allah kaɗai ake wa ibada. Kuma faɗin haka shine tauhidi.
Faɗin haka shine kuɓuta duniya da lahira. Faɗin haka shine ƙasƙantar da kai ga Allah. Faɗin haka ba tauye annabi ba ne ba, taimakon annabi ne, ƙarfafa da'awar shi ce, tafiya kan hanyar shi ne. To wannan shine ga'ida. Da fatan Allah ya sa mu dace. Wa fi Musnad al-imam Ahmad anna rajulan utiya bihi ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo cikin Musnad na al-imam Ahmad, wani mutum an zo da shi wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam, qad aznaba dhanban, wannan mutumin ya aikata wani zunubi. Falamma waqafa bayna yadayhi, a lokacin da ya tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qala, sai ya ce, Allahumma ya Allah, inni atubu ilayka, ni dai wannan laifin da na yi tuba nake yi zuwa gare ka. Ma'anan tuba, ya Allah, wannan laifin na daina aikatawa daga yau, kuma na yi niyan ba zan ƙara yi ba a gaba, kuma na yi da na sanin aikatawa da na yi, kuma na daina a yanzu. To shine ma'anan ina tuba ga Allah. Sai kuma ya ce, wala atubu ila Muhammadin, amma bana tuba zuwa ga Muhammad, domin annabi Muhammad ba shi cancanta da ama ibada ba. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce lokacin da mutumin nan ya faɗa haka, ya ce kada Arafa alhaqqa li ahli, wannan ya san menene haƙƙi ga ma'abota haƙƙi. Haƙƙin wanda za a neme shi ya fiya haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin annabi Muhammad ba ne ba. To wannan mutumin hakan da ya faɗa bai munana ladabi ga manzon Allah ba, manzon Allah ya tabbatar da shi. Jama'a mun fahimta ko? Yanzu irin wa'annan da suke maƙaryata su ce su ne Muhammadawa, idan da wani zai faɗa ya ce ya Allah ina tuba zuwa gare ka amma bana tuba zuwa ga annabinka, sai ya zama ishu, saboda jahilci da neman a mayar da annabi abokin tarayya Allah. To inda matsalar take kenan. Shi yasa manzon Allah ce wannan ya san menene haƙƙi ga ma'abocin haƙƙin, don wannan haƙƙin Allah ne. To ya fahimci wannan. Wannan mutumin manzon Allah ya mai shida ta ilimi. Gane ko? Sai dai hadisin kuma hadisi ne wanda yake da'if, hadisin na da rauni, saboda shi al-Hasan al-Basri wannan tabi'i lam yasma min al-Aswad ibn Sariya, bai ji ba daga wannan sahabi da ake ce ma al-Aswad ibn Sariya. Kuma al-Hasan al-Basri yana daga cikin masu yin tadlisi. Tadlisi shine kaman wato na sha yin bayanin shi a nan. Akwai tadlisi shine mutum ya saba yin ruwaya a wurin wani domin ya ji daga gare shi, to sai kuma ya zo da ruwayar da bai ji ba daga gare shi, yana mai sa kuɗi cewa daga gare shi ya ji, alhalin ya ji daga wani shi ne. To kuma yana daga cikin ƙa'ida ta ingancin hadisi sai an samu abin da ake ce mai ittisalu sanad, ma'ana daga farkon marwaici har zuwa ƙarshe sai kowa ya ji daga malamin shi, shine an samu saduwa, babu inda aka samu saraya. To a wannan abin da yake nunawa kenan, dan shi al-Hasan al-Basri bai ji ba daga al-Aswad, wannan ne dalilin raunin hadisin. Wannan fasalin ya ƙare. Sai faslun fi shirki fi niyya, fasalin da zai bayani game da shirka wajen ƙulla niyya ko wajen ɗaura niyya. Wa amma shirku fil iradati wan niyyat, amma shirka da ake yi wacce ta shafi wato abubuwan da ake nufa da kuma abubuwan da ake kullawa na niyya. Fa zalika al-bahru alladhi la sahila lahu, wannan wani irin teku ne da bai da gaba. Wa qalla man yanju minhu, kuma wanda suke kuɓuta daga irin wannan shirka kaɗan ne suke a cikin mutane, ba su da yawa. Faman arada bi amalihi ghayra wajhi Allah, wanda ya nufin wani Allah wajen wani aikin da zai aikata na alheri, wanda wannan aikin ibada ne, amma sai ya nufi wani Allah wajen nufin shi. Wa nawa shay'an, ya kuma yi niyan wani abu ghayra taqarrubi ila Allah, abin da Ba neman kusanci ne zuwa ga Allah ba, amma kuma sai ya kulla niyya ga wannan abun, wanda wannan abun ba neman kusanci ba ne ba a wurin Allah. Wa talabal jazaa'a minhu, kuma ya nemi sakamako daga wannan aikin. To faqad ashraka fi niyyatihi wa iradatihi, wannan ya hada Allah da wani wajen wato niyyar shi da kuma nufin shi. Abinda ake buƙata a nan, idan mutum zai yi aiki to ya nufi Allah wurin wannan aikin, ya yi aikin domin neman yardan Allah kaɗai, kai ya sa wani Allah ciki, wani Allah bai da rabo a cikin aikinka. Ta inda mutum zai dinga nuna ai aiki kaza mu muke ba mai iya yi in ba mu muka yi ba, ya nuna a mutane haka, kaga ba sakamako yake nema ba a wurin Allah. Sabon yana da hatsari, shine dai abun nan da muke ce riya. Ko yayi wannan nufin wani abu wanda wannan abun ba kusantarwa yake yi ba ga Allah, kuma yake neman ya samu sakamako a kan shi, wannan ya yi shirka a niyyar shi da nufin shi. Wal ikhlas, to menene ikhlasi? Tsarkake aiki a nufa Allah kadai, a yi niyya saboda Allah kadai, kuma ya zama aikin aiki ne mai kusantarwa ga Allah. An yi khulusa lillahi shine tsarkake niyyar shi ga Allah kadai, fi af'alihi a ayyukan shi, wa aqwalihi da zantukan shi, wa iradatihi da nufin shi, wa niyyatihi da kuma niyyar da yake kullawa. Wa hadhihi, yin haka, hiya al-hanifiyatu millatu Ibrahima alaihi salam. Wannan shine addinin da yake kore dukkan wasu addinai, yake kuma tabbatar da addinin da ake yi wa Allah a irin yadda ya aiko manzanni a yi mashi haka. Wannan shine tafarkin tsarin addinin da Annabi Ibrahim ya tabbata a kai, kore bautan wani Allah, barranta daga bautan wani Allah, ko da ko uwa ne ko da ko iyaye ne. Allati amara Allah biha ibadahu kullahum, wanda Allah ya umurci bayan shi baki ɗaya da su yi irin wannan ibadan gare shi. Wala yaqbalu min ahadin ghayraha, kuma babu yanda za a yi Allah ya karɓi wani aiki daga wani sai dai in irin wannan aikin da ya yi umarnin a tsayar ne. Wa hiya haqiqatul islam, wannan shine haƙiƙanin abin da ake cewa musulunci. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya nufi wannan addini da ba musulunci ba, ko ya nufi wani musulunci a matsayin addinin da zai riƙa, ba musulunci ba ne ba, amma sai ya nufe shi a matsayin ya riƙe shi a addini, to abin da ya je ya aikata falan yuqbala minhu, ba za a karɓa mishi ba, don wannan abun ba addini ne ya nufa da aikatawa ba, ko ya ɗaura niyya domin ya aikata shi, ya nufi wani addini ne kuma ya riƙe shi a matsayin addini. Addini dole ya zamanto cewa Allah ne ya ce addini ne, ko manzon Allah ne ya ce addini ne. To amma kai idan ka nufi abin da Allah bai ce yin shi addini ba, manzon Allah bai ce yin shi addini ba, ka nufe shi a matsayin ka riƙi wani abin da za ka yi na addini kuma ka samu sakamako a kai, to falan yuqbala minhu, ba za a karɓa mu yin haka ba. Wa fil akhirati min al khasirin, kuma a gobe lahira yana daga cikin masu asara. Kaga wannan yana bayanin bidiyoyi ma masu kirkiran wasu ayyuka da nufin su samu lada, amma ba Allah ya ce ai aikin ba, manzon Allah bai san da aikin ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, duk wanda ya aikata wani aikin da babu umurnin mu kan cewa a yi, shi kuma ya aikata kuma da nufin yana neman lada, an maida mishi wannan aikin. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, wanda duk ya kirkiro wani abu cikin addinin nan namu, alhalin abin da ya kirkiro baya cikin addini, ya kirkire shi a matsayin yana son ya samu sakamako, kuma a matsayin cewa shi yana aiki na Allah, tunanin shi ne zai samu lada, to wannan tunda babu umurnin mu, babu sanin mu kai, fa huwa raddun, an maida mishi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai abin da ke tabbatarwa kenan, kuma cewa nufan wani addinin musulunci a matsayin addinin da za a riƙa a yi, to duk mai yin haka ya yi asara a gobe kiyama. A shi ne yake cewa addinin da Allah ya yarda da a riƙa a yi, wa hiya millatu Ibrahim alaihi salam, shine tafarkin addini wanda Annabi Ibrahim yake a kai, shine tabbatar da ibada ga Allah kaɗai, kore duk wata ibada wani Allah, tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai.
Tare da tsarkake aiki ga Allah shi kadai. To waye millatu Ibrahim, wannan shi ne tafarkin addinin Annabi Ibrahim, allati mara riba na wannan duk wanda ya kyamaci irin wannan addinin, wa huwa min asfahi sufaha, yana daga cikin mafi wautan wawaye. Wannan fasalin shi ma ya kare da yarda Allah. Faslun, sai rabewa fi haqiqati shirk. Haƙiƙanin me ake ce ma shirka? Shine bautan wani Allah, ko bautan wani Allah tare da Allah, ko jifa da Allah a riki wani Allah, kiran wani Allah. Nau'o'i ne daban-daban, mun karanta nau'o'in a nan. Mun karanta wato sujjada da yin wani nau'i na ibada, tawakkali, mai da al'amari ga Allah, jin tsoron Allah, tsoro mai kaɗa jiki, wato cewa Allah kaɗai ne zai iya, kuma bawa ya yarda da cewa Allah ya ishe shi. Duk ibada ce da ake wa Allah kaɗai. Tuba, alwashi, yin rantsuwa, tsarkakewa, girmamawa, kore bautar wani da tabbatar da bautan Allah, ma'ana kore bautar kowa da tabbatar da bautan Allah kaɗai, da yin godiya da dukkan godiya ga Allah, da neman tuba, da kuma aske kai don ƙasƙantar da kai, ka nuna ba bakin komai kake ba yasa ka aske kai talkwabo, da kuma a matsayin shi na ibada Allah kaɗai ake wa, da kewaye ɗaki, ba a kewaye ko ina a matsayin ibada sai ɗakin Allah kaɗai, da kuma yin addu'a, ma'ana yin kira, kamar irin wanda za su tuntuɓe saboda sun shiga cikin tsanani da tashin hankali da damuwa, suna neman sauƙi, sai su kira Shehu, su ce Shehu, suna nufin Shehu Tijjani, ko su ce Shehu suna nufin Ibrahim Kaulaha, ko suna nufin Sidi Abdulkadiri, ko kamar yadda ake kiran wanda dai na ambace su jiya, irin su Sayyida Zainab, irin su Sayyida Aisha, irin su Rabi'atul Adawiya, irin su Ahmadul Badawi da ire-iren su. Duk shirka ne. Duk mai yin wannan yana bautan wani Allah madaukakin sarki. Kuma ya gamu da Allah bai daina yin haka ba, bai bari ba, ya nufa Allah kadai, ya kadaita Allah kadai, to ya tafi akan yin bautan wani Allah. Wanda kuma duk ya gamu da Allah yana mai bautawa wani shi, to ba yi da matsuguni sai wutar jahannama. Shi yasa ya kamata da a san wannan. Allah madaukin sarki ya kare mu. To hakikanin shirkan malam yake so yanzu ka sani. Wa idza arafta, idan ka san hadhihi almuqaddima, wannan shimfiɗa, in fataha laka babul jawab, to kenan ƙofar amsa za ta buɗu gare ka in dai ka fahimci wannan shimfiɗar da muka yi. Ƙofar ma'ana ƙofar amsa za ta buɗu gare ka ani su'alil mazkur, ani su'alil mazkur, game da tambayar da aka ambata. Fa naqulu, sai mu ce, wa min Allah wahdahu nastamidu as-sawab, kuma daga Allah ne shi kadai muke dogaro na samun abin da yake daidai, abin da yake daidai mu tabbata kan shi, wannan daga Allah ne. Yace haqiqatu shirki, haqiqanin shirka, huwa tashabbuhu, shine yin kamanceceniya, bil khaliqi, da mahalicci abin bauta na gaskiya, wa tashbih, da kamantawa, bil makhluqi bihi, lil makhluqi bihi, wani abin da yake halitta ne a kamanta mahalicci da shi wancan abin, ta wajen abin da ake wa Allah a yi wa wani Allah, abin da ake roƙa a wurin Allah a roƙa a wurin shi, abin da ake neman tsari, abin da ake neman taimako, wanda ba mai iya yi sai Allah, sai a nema a wurin wannan talikin, kamar misalin Ibrahim Kaulaha da Shehu Tijjani da ire-irensu. Na ji wani da ya mutu da bakin cikin Malam Abubakar Gumi yake cewa idan da Shehu Tijjani ya riƙi kare, to wannan karen ya fi Malam Abubakar Gumi, saboda ya mutu da wani irin muguwar ƙiyayya cewa Malam Abubakar Gumi ya mai guduma a kai, ya hana shi ya ɗaɓana. To shi yasa da wannan bakin cikin ya mutu. Abin da je ke faɗi kenan. Allah maɗaukin sarki ya mana maganin irin wannan wato kwanan keta da ma'abuta bid'a ke ma sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. La isbatu sifatil kamal, ba tabbatar da sifofin kamala ba, allati wasafa Allah biha nafsahu, wanda Allah ya sifanta kanshi da su, wa wasafa biha Rasulullah, wa wasafahu biha Rasulullah, ko manzon Allah ya siffanta Allah da wayannan sifofin.
Fa aksul amri man nakasa Allahu qalbahu, akasin wato sun koyan al'amarin, ma'ana abin da ya zamanto upside down na hakan shine man nakasa Allahu qalbahu, wanda Allah ya gurbata zuciyan shi, wa a'ma aina basirati, ya makantar da idan da yake gani na basira, wa arkasahu, ya kaskantar da shi, bilubsihi al'amra, ta inda ya cakuɗa al'amarin shi, ya sanya shi cikin rudani, waja'ala tauhid, sai ya sanya tauhidi tashbihan, a matsayin an kamanta Allah da halitta. Wa tashbihu, shi kuma wato kamanta Allah da wani halittan shi din wanda wasu batattu ke yi, sai shi kuma ya sanya haka ta'aziman, a matsayin girmama Allah, wa ta'atan, da kuma yin da'a ga Allah, cewa wannan abun ya zama karɓaɓɓe. To fal mushriku, shi mushriki, mushabbihun lil makhluqi bil khaliqi, yana kamanta halitta Allah da shi mai halittan Allah, yana nuna cewa da wannan Allah da Allah ɗaya suke wajen kamanceceniya yadda ya kamanta su a wajen mai fi khasa'isul ilahiyya, wajen keɓantattun abubuwan da suka keɓanci abun bauta na gaskiya na allantaka, wanda Allah kaɗai ya keɓanta da su. To sai ya cakuɗa wa wani Allah. Shi yasa aka tafi can Kaulaha, aka yi ma Ibrahim Kaulaha sujjada, ga waɗanda aka nuna mana suke yi, suka yi mai sujjada, ga hoton shi suka sa goshi a ƙasa suna masu yin sujjada koma bayan Allah. Ya yi sujjada ga wani Allah, ga koma bayan Allah. Da kuma wanda suka tafi bayan sujjadar kuma suke roƙon Ibrahim Kaulaha, shehu a kawo ɗauki, Najeriya ta lalace, ba man fetur, Najeriya ta lalace, 'yan bindiga sun yawa, Boko Haram mai yawa, talauci yawa, tsiyaye yawa, zaluncin gwamnati yawa, rashin adalci yawa, shehu ka zo ka kawo ɗauki. Dama shehu in irin wannan matsalar ta samu wurin ku ake tawa. Munafiki, munafikin Allah, mutumin banza, malalaci da je yake irin wannan. To kaga wannan ya kamanta, ya ɗauki abubuwan da suka keɓanci Allah, ya ɗauki wato haƙoƙin Allah ya ba wani Allah. Wannan tsantsan kafirci kenan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Fa min khasa'is ilahiyya, yana daga cikin abubuwan da suka keɓanci wato bautar Allah kaɗai, at-tafarrudu bi mulki ad-durr wan naf' wal ata wal manna, wato kaɗaituwa ta hanyar mallakan cutarwa da amfanarwa da bayarwa da hanawa, cewa wannan kaɗaituwa ne da Allah kaɗai ya kaɗaita da su. Mun gane ko? To wannan yana daga cikin khasa'isul ilahiyya. Wa dhalika yujibu ta'liq ad-du'a wal khawf wal raja' wat tawakkul alayhi wahdahu. Wannan yana wajabta maka ka ɗan fara wato roƙo da tsoro da ƙauna da dogaro ga Allah shi kaɗai. Ya zamanto cewa ka tabbatar da cewa kai ka makale wurin Allah shi kaɗai kake kira, ka makale wurin Allah shi kaɗai kake tsoro, har in ka kuɓuta ya amintar da kai, to babu abin da zai same ka. Haka nan ƙauna, ka tabbatar da ba mai iya baka sai Allah kaɗai za ka iya samu wurin shi, har in ya tabbata ya ce yadda ya baka, to babu mai iya hana maka. Haka nan dogara gare shi shi kaɗai, in ka dogara gare shi babu wanda zai iya hambarar da kai. To wannan hakan ya wajabta mana. Faman allaqa zalika bi makhluqin, wanda ko ya rataye ɗaya daga cikin haka zuwa ga wani taliki, yana da rai ko bai raye, mai rai ne shi talikin, wani shehi ko wani muƙaddami na ɗariƙa da aka rataye da shi cewa shi ne zai iya yi, an dogara gare shi da ya yi, ko ana raba ƙafa a kira Allah shi ma a kira shi, ko bai da rai irin Shehu Tijjani da Sidi Abdulkadiri da Ibrahim Kaulaha na zamanin nan da ake yi, To duk wanda nan faqad shabbahu bil khaliq, ya kamanta wannan halitta ga Allah mahalicci. Waja'ala man la yamliku li nafsihi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushuran, ya kuma sanya wa wanda baya iya mallakar wa ran shi amfani, baya iya tunkuɗe ma ran shi cuta, bai iya mallakan mutuwa, bai iya mallakan rayuwa, bai iya mallakan tayarwa ga kan shi ga ran shi. To ya sanya wanda yake siffar shi kenan tawaya da kuma aibi, domin wannan tawaya ne, aibi ne wanda ba a jingina su ga Allah Maɗaukakin sarki. To ya sanya hakan fadlan min ghairihi, bai iya wa kanshi wayannan abubuwa na amfani ko tunkuɗe cuta, to ballantana ya yi wa wani shi irin wa'annan da suke roƙon shi suka mance da Allah. To ya sanya wannan shabihan abun kamantawa liman lahul amru kullu, ga wanda komai a hannun shi yake baki ɗaya. Shi ya halicci dukkan halittu, kuma halittun dukkan su mallakar shi ce, kuma shi ke sarrafa dukkan halittun a tsakanin sauƙi da tsakanin wato ƙarƙashin sauƙi da tsanani na hukuncin da yake hukuntawa ta inda yake sarrafa bayin shi. To sai aka ɗauki wannan haƙƙin aka kamanta shi ko aka rataya shi zuwa ga wanda yake bai iya wa kanshi amfani balle ya maka, bai iya tunkuɗe wa kanshi wata cuta balle ya tunkuɗe maka. Idan yana kwance yana bacci wuta ta taho sai an tada shi, ko kuma in zafi ya iske shi, ko in ya ji kururuwa, shine za a haɗa shi da Allah. Idan ya nitse cikin ruwa sai an kawo mai ɗauki, in dai ba ya koyi iya ruwan ba, domin wannan tarin ilimin nashi a matsayin shi na shehi, in dai bai koyi ruwa ba, to in ya nitse ruwa sai an kawo mai ɗauki. In ba haka ba ko halaka zai yi, ruwa ya cika cikin shi, shikenan ya yi ƙasa kenan. Sannan bai iya mallakan ya ce kai bari ya tayar da kanshi, kamar yadda suka yi ƙarya wa an yi ma wani tambaya cikin kabari, shikenan sai shi Sidi Abdulkadir kawai ya bayyana cikin kabarin ya kori mala'iku, ya ce in kuka wasa zai hana ma a shiga aljannan, zai hana aljanna ta yi aiki a gobe kiyama, zai kuma tarwatsa wutan ya ga yadda za a yi azabtar da wani. Ba ya muku tambaya ba, kun mai tambaya ya ce Sidi Abdulkadiri, ma dinuka ya ce Sidi Abdulkadiri, man nabiyuka ya ce Sidi Abdulkadiri, man rabbuka ya ce Sidi Abdulkadiri, ma amaluka ya ce Sidi Abdulkadiri, ba ba ku amsa ba. Amma da yake inda za ka gane Najeriya Najeriya ce, kuma a wurin in ka ce kai amma kun ɓace hanya, to ai da ba ku ce Allahu akbar ba, da sai ku ce Sidi Akbar, tunda mushrikai kuke. To ya ana faɗa suna Allahu akbar, ya Allah sarki, kun ɓata fitarar ku, fitarar ku ke fitara ta mutum ko ta halittu shine girmama Allah, yi wa Allah bauta. To amma ko yanzu kun yarda an gurɓata muku tunani, kuma kun tashi da sai ku kira shi wancan gaba ɗaya, ku koma ku zama shaidanu, shine abun bautan ku ko ta ko ina ba tare da gaurayawa ba, sai ku kira shi shi kadai. Eh kuma su dinga Allahu akbar, ana sai ku ce Sidi Akbar, tunda kun yarda ya fi Allah. Don wannan magana tana nuna cewa kun yarda Sidi Abdulkadir na gaba da Allah a wannan faɗin naku. Wannan masifa ce wacce take ba ya kankanuwa ba. Mana yake cewa fa'azimatul umuri kulliha bi yadayhi, ragaman al'amura baki ɗayansu suna hannayen Allah Maɗaukakin sarki. Wa marji'uha, kuma makomar al'amura ilaihi zuwa ga Allah ne. Fama sha, abinda Allah ya so kaɗai kana shi ke kasancewa. Wa ma lam yasha, abinda da Allah bai so ba, lam yakun, wannan abin ba zai tabbata ba. La mani'a lima ata, babu mai iya hana abinda Allah ya bayar. Duk abinda Allah ya bayar shikenan sai dai ido. Wala mu'ti lima mana'a, babu mai iya bada abinda Allah ya hana. Duk abinda Allah ya hana ba a isa a bada shi ba. Bal a'a hama dai, idza fataha li 'abdihi baba rahmatihi, idan Allah ya buɗe ma bawan shi ƙofa ta rahamarsa, lam yumsikha ahadun, babu wanda zai iya riƙe wannan ƙofan ko ya rufe, ba mai iyawa. Wa in amsakaha, in kuma Allah ya rufe ƙofa ga bawan shi ta rahama ko ta arziki ko ta falala, an ya rufe mai, Ya ƙi buɗewa, lam yursilha ilayhi ahadun, babu wanda zai iya sake mai ƙofar nan buɗe. To fa min aqbahi tashbihi, yana daga cikin munin, mafi munin kamanta Allah da wani shi, tashbihu hadha al-ajiz al-faqir, kamanta wannan gajiyayye matalauci, bizati, da zatin Allah, bil qadir al-ghani bizati, da kuma wanda yake mawadaci mai iko ga zatin shi. Wannan shine inda ɓannar take kamar yadda aka ji kenan. Wa min khasa'isil ilahiyya, yana daga cikin abin da suka keɓanci wato abin bauta na gaskiya Allah, alkamalul mutlaq, wato cika wanda yake kai tsaye, babu wani kewaye-kewaye, Allah cikakke ne, ya cika. Min jami'il wujuh, ta dukkan fuskoki, babu inda za a ce sai dai. Allazi la naqasa fihi biwajhin min alwujuhi, wanda bai da wata tawaya a wata fuska daga cikin fuskoki. Wa zalika, wannan yujibu, yana wajabta an takuna al'ibadatu kulluha lahu wahdahu, bauta, ibada baki ɗayanta su tabbata gare shi shi kadai, ba ga wani shi ba. Wa ta'azimu, girmamawa, wal ijlal, da girmamawa tare da darajawa, wal khashiya, da tsoro tare da kadawar jiki ta inda jiki zai dinga rawa, wa du'a, da kuma roƙo, don cewa mutum ya shiga cikin halin da ba wanda ke ganin shi, babu wanda ke jin shi, kuma abin babu wanda zai iya yi. Ballantana in yana kusa a ce to zai iya yi a kira shi, don yana daga cikin sharɗin wanda zai taimake ka in zai iya. To ba kowa wurin, kuma ma inda kowan bai iya yi. To kaga wannan dukkanin shi gaba ɗaya, warraja, da ƙauna, wal inaba, da komawa, wa tauba, da tuba, wa tawakkul, da dogaro, wal isti'ana, da neman taimako, kamar da ake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To duka, wa ghayatu dhulli, da kaiwa matuƙa wurin ƙasƙantar da kai, ma'a ghayatul hubbi, tare da ƙurewa wajen so, ma'ana wurin son Allah. Kullu zalika, dukkan wannan, yajibu, yana wajaba, aqlan, a hankalce, wa shar'an, a kuma shar'anci abin da Allah ya aiko manzanni da shi ta hanyar ba su littafi a kai, wa fitratan, da kuma shine fitra ta mutum. Shi yasa zaka ji cewa ko wanda yake yin shirka, in ya tashi sai ka ji, in yana tashi sai ka ji yana cewa Allahu akbar, saboda fitrar shi kenan. Wato wannan fitra ce da aka sa mana ganin girman Allah, ba mai yi sai Allah. Allah ya halicci sammai, Allah ya halicci kasai, Allah ya halicci kowa da kowa, Allah ke saukar da ruwa, Allah ke kashewa, Allah ke rayarwa, Allah ke da iko na komai. To wannan shine duk abin da muka tabbata a kai da kuma ta wajen bauta din. To an yakuna lahu wahdahu, duka wa'annan wajibi ne su tabbata su kasance gare shi shi kadai. Wayamtani, yana hannuwa, aqlan, a hankalce, wa shar'an, da shar'ance, wa fitratan, da kuma ainihin fitra, ma'ana irin abin da aka ɗora mutane a kai, an ya kuna li ghairi, ya ce wannan za a yi ne ga wani Allah. To fa man ja'ala shay'an min zalika, duk wanda ya sanya wani abu daga haka, li ghairihi, ga wani Allah, faqad shabbaha zalika li ghaira biman la shabiha lahu wala niddala. Ma'ana ya kamanta wannan ɗin nan ga wanda shi bai da kini, bai da kuma kishiya a gare shi, sai ya sanya shi ya zame wa Allah kishiya. Wa zalika, yin wannan aikin, aqbahu tashbihi, shine mafi munin kamantawa, wa butaluhu, mafi kuma ɓaci. Wali shiddati qubihi, saboda tsananin munin shi, wa tadammunihi ghayatu zulmi, da kuma kunsar wato ƙurewar zalunci da yayi. Akhbara subhanahu ibada, tsarkakken sarki ba bayan shi labari, annahu la yaghfiruhu, cewa duk wanda yayi irin wannan a gare ni, ya kamanta ni da wani na, to ba zan yafe mishi ba in ya mutu akan wannan aikin, bai daina ba, ya zama aikin da yake yi kenan, haɗa ni da wani na, kiran wani na, da sauran bayanan da aka ji na yi.
Ma annahu kataba ala nafsihi rahma, duk da cewa Allah ya rubuta wa kanshi rahama, kuma wannan rahaman ta rinjayi ta kuma faɗaɗi fushin Allah, amma duk da haka saboda ya kamanta wani Allah da Allah, ya ɗauki haƙoƙin Allah ya ba wani Allah, ya ɗauki abubuwan da ya keɓanci suka keɓanci Allah ya ba wani Allah. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya zama aikin shi kenan ya mutu a kai, ba zai taɓa yafi mishi ba. Duk wanda bai daina aikata wayannan ba, bai tuba ba, Allah ba zai taɓa yafe mishi ba. In ya mutu yayi mutuwar jaki, kuma yayi zuwan duniya zuwan kare, zuwan banza mara amfani. Wannan Allah muke roƙo da ya tsare mu, Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wani mako za mu tashi inda yake cewa wa min khasa'isil ilahiyya al'ubudiyya allati qamat ala saqaini la qiwama laha bidunihima. Ma'ana kenan yin ibada ga Allah wanda sun tsayu ne akan digadigai guda biyu, wanda babu yanda za a yi su tsayu in ba tare da wannan digadigan ba, shine kore bautar wani Allah da tabbatar da bautan Allah kadai. Ma'ana kore bauta ga kowa da tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Wannan daga nan ne za mu ci gaba ɗin cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.